Salamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na shida, wanda Khalisat Haidar ta rubuta da hannunta. Tsarguwa ta yi da irin kallon da mai gadinsu yake yi mata. Ta haɗe rai tana riƙe da basket ɗin abincin ta yi ficewarta. Cikin minti 15 ta isa gate ɗin gidan, sai kuma ta tsaya tana tunanin ƙila ma bai dawo ba. Ƙarasawa gate ɗin ta yi ta tura a hankali ta ji ta buɗe. Ta leƙa compound ɗin gidan ta ga motarsa a space ɗin mota biyu da ke wajen. Shiga ta yi kamar mara gaskiya ta rufe gate ɗin sannan ta wuce falo. A buɗe ta tadda ƙofar shiga ta shiga da takalmanta tana kalle-kalle. Ta ajiye basket ɗin hannunta ta zauna, jin ƙamshin sabulu da ya gauraye ko'ina ya sa ta yi tunanin ƙila wanka yake. Ta kusa minti 7 a zaune ta ji kamar takun mutane. Miƙewa ta yi tana kallon ƙofa sai kuma ta juya da sauri ta nufi bedroom ɗinsa ta buɗe ƙofar ta shiga ta rufe. Kasa barin bakin ƙofar ta yi kuma ta kasa juyowa. Ta ji an buɗe ƙofar banɗakin, duk da haka bata juyo ba, ta ji an juyo da ita ta ɗaga kai tana kallonsa. Ɗaure yake da towel a waist ɗin shi, ta sunkuyar da kai ya yi murmushi ya ce, "Yau ba church ne?" Kasa magana ta yi can ciki ta ce, "Dama yanzu zan tafi, na kawo ma abinci ne, yana falo." Kallonta kawai yake ko ƙiftawa bai yi ba, duk ta rikice ta juya da sauri. Ya kuma juyo da ita ta ƙi ɗago kanta. Murya can ƙasa ya ce, "Kin kawo min abinci?" Tana gyaɗa kai alamar kamar munafuka ta ce, "Eh, abinci na kawo maka." Ɗago kanta ya yi a hankali ya ce, "Thank you so much." Kasa kallonsa ta yi, shi ko sai kallon bakinta yake. Ta juya a hankali ta ce, "Sai da safe." Bata jira cewarsa ba za ta buɗe ƙofa sai jinta ta yi a jikinsa ta zaro ido ta ce, "Doctor." Bata kai ƙarshe ba ta ji bakinsa a cikin nata, a tsorace take kallon ƙwayar idonsa. Ya lumshe ido ya jinginar da ita a jikin ƙofa. Rikicewa ta yi ko'ina na jikinta ya ɗau rawa ta kuma kasa ƙwace bakinta. A hankali ta fara sulalewa ƙasa. Sun kusa minti 6 a haka aka buɗe ƙofa a can falo. Wani ƙarfi ya zo mata ta tura shi za ta buɗe ƙofar ɗakin ya jawo ta jikinsa ya ƙanƙame ta. Saukan hawayenta ne a ƙirjinsa ya sa ƙofar key ɗin jin muryar Mujahid. Zamewa ta yi ƙasa ta haɗe kai da gwiwa. Bubbuga ƙofar ɗakin Mujahid ya yana cewa, "Kana nan kuwa Aliyu?" Abu Turab bai tanka ba ya buɗe ya fiddo da jallabiyarsa ya cire towel ɗin jikinsa ya kai bayi. Ya fito yana kallon ta har lokacin bata ɗago kanta ba. Buɗe ƙofar ya ya fita ya rufe. Mujahid da har ya koma falo ya ce, "Me ya faru ne? Me na rufe ƙofa a bedroom kamar mara gaskiya?" Abu Turab na shafa kansa ya ce, "Su Ramla ke damuna." Mujahid ya ce, "Ok, mom ce ta aiko Amira gun mami, shine na yi dropping ɗinta. Kuma yanzu za mu tafi." Abu Turab ya ce, "Ok, zan shigo anjima idan na fito." Mujahid ya ce, "Kamar gaske." Daga haka ya nufi gun abincin da ke ajiye a falo ya buɗe ya ce, "Wannan abincin fa waye ya kawo ma?" Abu Turab ya ce, "Nawa ne mana." Spoon Mujahid ya je ɗauka ya buɗe abincin ya kai baki yana cewa, "But tuwo mami ta zuba mana, wai sai mu ci, ashe kai wannan za ka ci." Abu Turab bai tanka masa ba. Mujahid ya zaro ido ya ce, "Kai, amma mami da kanta ta yi girkin nan ko?" Ƙara kaiwa baki yana lumshe ido ya ce, "Ai sai na koma an zuba min nawa. Wannan daɗi haka?" Daga haka ya nufi ƙofa Abu Turab ya dakatar da shi da sauri ya ce, "Look, ba mami ba ce ta siya na yi ba a gida ba. Don ka san ni ba na cin tuwo." Mujahid ya dawo ya ce, "To bari in ɗauko plate." Kicin ya tafi ya ɗauko plate ya dawo ya ɗebi abincin da sauce vegetables ɗin ya zauna ya fara ci yana santi. Abu Turab ya zauna ya kunna TV amma duk hankalinsa baya kai dan ya tuna tana cikin ɗaki gabansa ya faɗi. Allah Allah yake Mujahid ya gama ci ya fice. Ai kuwa sai bayan kusan minti 15 Mujahid ya bar gidan. Abu Turab ya raka shi ya dawo. Kasa shiga bedroom ya duk jikinsa ya yi sanyi can ya ƙarfin halin buɗe ƙofar a hankali. Ganin ta ya a durƙushe yadda ya fita ya bar ta ɗazu. Har lokacin ba ta ɗago kanta ba. Ya ƙarasa kusa da ita a sanyaye ya durƙusa amma ya kasa ɗago ta. Lumshe ido ya dafa ta ya ce, "I'm sorry." Miƙewa ta yi da sauri idonta ya kumbura duk don kuka ta juya za ta fita.
Ya tashi ya riƙo ta. Kan ya ce komai ta fashe da kuka sosai, har sosai take yin kukan. Rikicewa ya ce, "Please ki yi haƙuri." Fusge hannunta ta yi ta fice da sauri ya bi bayanta. Tana ganin haka ta saka gudu ta fita har suka fita wajen gate ɗin. Hanyar gida ta ɗauka tana gudu iya ƙarfinta, shi ma kuma bai fasa binta ba. Tana isa daidai inda ta saba jin haushin kare ta tsaya cak tana mai da numfashi ganin karnuka har biyu suna ganin ta suka fara nufo ta suna haushi. Juyawa ta yi a rikice ta fara gudu ta nufi gunsa don tuni ya tsaya ganin karnukan. Tana isa gabansa ya rungume ta ya tsit. Sai duk jikinta rawa yake, a hankali ya zame jikinta, da ƙyar ta ce, "Ka raka ni please." Hannunta ya kama ya nufi gate, ta ce, "No please, gida zan wuce." Ya ce, "Ai ba yanzu za ki tafi gida ba saboda kina fushi da ni." Da sauri ta ce, "No, ni ba fushi nake yi da kai ba." Zai yi magana fitilar mota ta dallo su daga nesa. Da sauri ta ɓoye fuskarta a jikinsa don mutane ɗaiɗaya ne ba su san mominta a unguwar ba. Suna a haka har motar ta wuce. Ta ɗago da sauri ta ce, "Doctor, ka raka ni please." A hankali ya ce, "Ke ɗaya za ki kwana?" Ba ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "A'a. Antina tana nan." Kama hannunta ya fara tafiya zuwa gidan nasu har suka isa babu wanda ya ce komai. Shi dai duk jikinsa a sanye yake. Bata ko kalle shi ba za ta shiga gate ɗin ya ce, "My friend." Shigewa ta ba tare da ta juyo ba ta rufe gate ɗin. Juyawa ya bar gun ya koma gida. Yana isa gida ya zauna a falo yana kallon abincin da ta kawo mishi. Can ya miƙe ya buɗe abincin, ya kusa minti 5 riƙe da cover ɗin warmer ɗin yana kallon abincin. Can ya ɗau spoon ɗin da Mujahid ya ci abincin ya ɗeba ya kai baki. A hankali ya dinga taunawa sai a sannan ya gane ma'anar santin da Mujahid ya dinga yi. Wato dai food ɗin ya yi daɗi sosai. So sweet sosai, ya yi mamakin iya girkinta. Plate ya ɗauka ya zuba abincin da vegetable ɗin. Mancewa ya yi da abin da ya faru. Bai ajiye plate ɗin ba sai da ya cinye abincin, murmushi ya yi. Ya ce, "Wow, gaskiya ta iya girki." Buɗe ƙofar aka yi. Ya ɗaga kai da sauri Ilham ta shigo, ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Yaya Turab, towel ɗinmu muke nema ba mu gani ba." Kallonta ya tsaya yi kamar bai gane me take cewa ba. Ta ce, "Yaya Abu." Ya ajiye plate ɗin hannunsa ya ce, "To ni ta ina zan san inda towel ɗinku yake?" Ta ce, "Wa ya kawo ma abinci?" Ya ce, "Siyowa ne." Miƙewa ya shiga ɗaki ya bar ta a wajen. Tsaye ta taɓe baki ta yi ta juya ta fita. Kasa sukuni Abu Turab ya yi. Duk ya tuna abin da ya faru sai ya ji haushin kansa. Miƙewa ya yi daga kwancen da yake, misalin 9 saura ya fita. Ya ɗan yi zuƙe-zuƙen da ya saba ya ɗau motarsa ya fita. Gidan Saudat ya nufa, har ya manta rabonsa da ita. Yana fakin a ƙofar gidansu ya sa mai gadi ya yi masa sallama da ita. Bayan kusan minti 10 ta fito, ya dinga kallon ta har ta ƙaraso babu yabo babu fallasa. Ta rungume hannayenta tana kallon shi. Ya yi murmushi ya ce, "Kin mance ni kwana biyu ko?" Wani kallo ta yi masa ta ce, "Dole ka ce haka tunda kun ɓata da sabuwar budurwarka shine ka tuna da ni ka zo wajena yau." Ya ce, "Haka kika ce ko?" Ta ce, "Eh mana." Ya taɓa baki ya ce, "To shi kenan, za ki raka ni ne?" Wani kallo ta jefa masa ta ce, "Ga mara mafaɗa ko? Sai duk abin da ka kwaso sai ka ce na wani zo na raka ka. Dama abin da ya kawo ka kenan na sani, in raka ka dabar ku ko? To ni ba zan je ba." Ya ce, "Wato kin fara gajiya da ni ko Saudat? Na ga alama kina son ki rabu ne da ni." Ta ce, "To meye marabar dambe da faɗa? Wannan share nin da kake kusan wata ɗaya ai gwara ma mu rabu ɗin." Ya ce, "To shi kenan. Gwanda da kika gaya min haka." Daga haka ya shige motarsa ya ƙara gaba. Sosai ya ji ransa ya ɓaci ya koma gida ya kwanciyarsa. Washegari ya kama ranar Talata, gaba ɗaya bai ga Samantha ba duk da zaman da ya dinga yi a waje bayan ya dawo daga aiki. Laraba ma ta zo ta wuce bai ganta ba, wasa-wasa har Friday. Ya rasa dalilin da ya sa ya damu haka. Ko abinci sai ya tilasta kansa yake ci. Gaba ɗaya ya kasa wani sukuni saboda ya yi missing ɗinta. Misalin 4 na yamma ya kasa daurewa ya ɗau hanyar gidansu. Can gaba da gate ɗinsu ya tsaya jikin fulawan gidansu kamar mai jiran wani abu. Buɗe gate ɗin aka yi, mom ɗinta ta fito suka yi ido huɗu har ta ɗauke kai ta kuma juyowa ta kalle shi. Shi kuwa ya fara danne-dannen waya. Komawa ciki matar ta yi ta fito tare da mai gadi ta ce, Ta ce, "Habu, wannan fa?" Mai gadin ya kalle shi ya ƙarasa inda yake ya ce, "Malam, kana neman wani abu ne?" Abu Turab ya kalle shi ya ce, "Eh, abokina nake jira a can gidan." Ya faɗi hakan yana nuna wani gida. Matar ta ce, "To ai ba wajen jira ba ne nan, jikin gidan mutane kake. Ka ƙara gaba kaɗan malam." Kallon ta yayi kawai Abu Turab yake. Ta haɗe rai ta ce, "Ko fulawan ta ubanka ce da ba za ka kauce ba kake kallon ta haka?" Buɗe gate aka yi. Duk suka juya. Samantha ta fito riƙe da jakar uwar tata, tana sanye da doguwar riga amma na atamfa, ta yafa yellow ɗin veil kalan atamfar na kanta. Ido huɗu suka yi da shi ta kasa motsi a inda take, cike da masifar uwar ta ce, "Kai ni fa na fi ka hauka, ba ni da kyau ko kaɗan. Kafin na ƙirga biyar ka tabbata ka ɓace min daga harabar gida. Idan kuma mijina kake so na haɗa ka da shi to." Abu Turab ya ce, "Ki yi haƙuri mama, ya ma ce min baya nan, yana can gaba ne." Daga haka ya kalli Samantha cikin ido sannan ya juya ya bar wajen. Ta bi shi da kallo, uwar ta fisgo hannunta ta ce, "Mahaukaci kawai." Ilham ta warce hannunta daga riƙon da Khalisat ta yi mata ta ce, "Meye ne ba za ki iya gaya min a falo ba sai kin jawo ni nan?" Khalisat ta ce, "Magana zan gaya miki ne a kan Yaya Abu. Kuma ba na son Sista Ramla ta ji. Saboda na san za ta iya zuwa ta gaya wa Mami." Ilham ta ce, "Menene kuma?" Khalisat ta ce, "A wannan boys quarter ɗin da yake zaune yana nema ya cutar da kanshi. Kin san me na gani ran nan?" Ilham ta ce, "Me kika gani?" Khalisat ta ɓata fuska ta ce, "Na ga wata ce a cikin bedroom ɗin shi." Ilham ta yi shiru sai kuma a hankali ta ce, Ban gane me Yaya Abu yake so ya zama ba." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Khalisat ta ce, "Ke ma kin taɓa ganin ta ko?" Ilham ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." "But wacce kika gani ya take?" Khalisat ta ce, "Fara ce doguwa sannan tana da tsayi. Ga ta 'yar siririya sai kyan ɗan maciji." Ilham ta ce, "Yes, ita ce." Khalisat ta dafe kanta ta ce, "To ya za mu yi yanzu?" Ilham na gyaɗa kai ta ce, "Na san maganin 'yar iska, kuma fa arniya ce ba ma musulma ba." Khalisat ta zaro ido ta ce, "What? Me kika ce?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Me yasa Yaya Abu yake haka?" Kwafa Ilham ta yi ta ce, "Na san me za mu yi." Daga haka ta fita Khalisat ta bi ta tana cewa, "To yanzu ya za mu yi?" Washe gari ranar Asabar bayan azahar Abu Turab ya tafi gun aiki, sai kuma su Ilham da Khalisat ne. Na ta kai komo a fat ɗinsa tun safe don ko Islamiyya ba su je ba, duk suna jiran ganin zuwan Samantha amma har dare shiru. Ranar Lahadi yana cikin bedroom su kuma suna zaune daga balcony ɗin shi. Khalisat ta shirya ta ci kwalliya don kada ya zargi komai idan ya fito ya gansu, shi kam ko sanin suna gun bai yi ba. Ilham ce ta fara jin motsin gate ta miƙe da sauri, haka ma Khalisat. A hankali ta turo gate ɗin ta shigo, sai dai bata bar kusa da gate ɗin ba, suka laɓe jikin fila suna kallon ta. Abaya ce a jikinta ta ɗaura baƙin ɗankwali a kanta, hannunta riƙe da Bible, jira suka dinga yi ta ƙaraso amma bata ƙaraso ba, sai jujjuya Bible ɗin hannunta take kamar mara gaskiya tana kalle-kalle. Gani suka yi ta juya a hankali za ta fita. Ilham ta ce mata, "Ke." Cak ta tsaya sai kuma ta juyo da sauri tana kallon su. Duk suka fito suna mata wani matsiyacin kallo. Ilham ta ce, "In tambaye ki mana, nan kin ga yayi kama da club ne?" Shiru Samantha ta yi tana kallon ta. Khalisat ta mata tsawa ta ce, "Ke kurma ce kina ji muna magana za ki dinga kallon mu haka? Idan baki faɗi me ke kawo ki gidan nan ba sai mun yi miki shegen duka." Sauke idonta ta yi bata ce musu komai ba. Ilham ta finciko ta ta ce, "Ke mahaukaciya ce ko? Ki faɗa mana me yake kawo ki gidan nan kafin mu yi miki shegen duka." Hawaye ne ya cika idonta, cikin rawar murya ta ce, "Assignment ne yake taya ni." Khalisat kamar za ta yi kuka ta dungure ta ta ce, "Assignment ɗin uwarki? Kina dai zuwa koya yayanmu iskanci ko? An ce miki shi haka yake?" Zaro ido Samantha ta yi ta ce, "Ni fa ba karuwa ba ce." Ilham ta ce, "Ƙarya kike, ke karuwa ce." Ta fashe da kuka ta ce, "Gaskiya ni ba haka ba ne, ku yarda da ni." Shaƙo ta Khalisat ta yi a fusace ta ce, "Wallahi daga yau kika sake zuwa kusa da gate ɗin gidan nan sai mun cire miki haƙora gaba ɗaya da ƙafafuwa. Kina zuwa kina lalata mana yaya. Arniya kawai." Sosai Samantha take kuka, cikin raunin murya ta ce, "Ni ba arniya ba ce, ina da addini sannan kuma ni Kirista ce." Ilham ta ce, "To su waye Kirista ɗin idan ba arna ba?
Ke ƙatuwar arniya ce. Buɗe ƙofa aka yi, duk suka juya da sauri, kallon mamaki yake musu. Gaba ɗaya Khalisat ta sake ta da sauri, ya ƙaraso a tsawace ya ce musu, "Me haka?" Khalisat da Ilham suka zumburo baki, ita kuwa Samantha banda kuka babu abin da take. Duk ya rikice ya kuma yi musu wani mugun tsawa ya ce, "Me haka na ce?" Ilham ta murguɗa baki ta ce, "Wani muke yi mata ta bar zuwa." Hannu ya kai zai dalla mata mari. Ta bar wajen a guje. Khalisat ta bi bayanta. Da sauri ya bi Samantha har ta buɗe gate ɗin. Ya riƙo ta ta fashe da kuka tana son ƙwace kanta, ya ƙi ya sake ta ya ce, "No please, ki yi haƙuri friend, listen to me." Cikin kuka ta ce, "Kana jin fa me suke kira na, karuwa." Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa ya rasa abin da zai ce mata. Kawai ya jawo ta jikinsa ya ce, "No, ke ba karuwa ba ce dear, ki yi haƙuri." Ganin yadda take kuka ya ja ta zuwa falo. Ya fi minti 20 yana aikin lallashinta, ya lura tana da rauni sosai. Ta maimaita an kira ta da kalmar karuwa ya fi sau 5. Da ƙyar ya samu ta yi shiru yana rungume da ita. A hankali ta ce, "Sannan kuma ni fa ba arniya ba ce, ina da addini na, ni Kirista ce." Shiru ya bai ce komai ba. Sun fi wani minti 10 a hakan sannan ta zame jikinta a hankali ta miƙe ta kalle shi tana goge fuskarta. Miƙewa ya yi shi ma ya kamo hannunta ya ce, "Please I'm sorry, ina roƙonki ki yi haƙuri. Kuma na miki alƙawarin sai na koya musu darasi." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni ba su yi min komai ba." Daga haka ta yi ficewarta a falon. Lumshe ido ya yi ya buɗe shi ma ya fita. Main house ya nufa fuskarsa ɗaure. Ramla kaɗai ce a zaune a falo tana assignment, fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ina su Rabi'a?" Sama ta kalla ta ce, "Suna sama." Sama ya nufa ya buɗe ɗakinsu. Ya buɗe na Mami ya gansa a zazzaune a gefenta. Haɗe rai yayi ya zauna, Mami da ke kallonsa ta ce, "Ya aka yi Aliyu?" Kin cewa komai ya yi, Ilham da Khalisat suka yi lamo a jikinta. Lokaci ɗaya duk ya jefa musu wani arnan kallo ya miƙe kamar wanda aka tsikara ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Mami ta kalle su ta ce, "Kun nemi tsokanarsa ko?" Ilham ta turo baki ta ce, "Babu abin da muka yi masa." Har magariba su Ilham ba su yarda sun bar ɗakin Mami ba. Nan ta tabbatar ba ƙaramin laifi suka yi wa yayan nasu ba. Babu yanda ba ta yi da su ba su faɗi me suka yi masa. Suka ƙi magana. Har part ɗinsa Mami ta je bayan isha. Ta shiga har bedroom ɗinsa. Ganin baya falon ta gansa a zaune a gefen gado hannunsa riƙe da waya. Ƙarasawa ta yi tana kallon ƙofar bathroom ɗin nashi. Ƙarar washing machine. Ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Mami na." Mami ta ce, "Dama akwai washing machine a nan?" Ya ce, "Eh akwai." Ta ce, "Wanki kake?" Ya ce, "No, just singlet nake wankewa." Zaunawa ta yi ta ce, "Laifin me su Ilham suka yi maka ne wai?" Ya shafa kansa ya ce, "Ya wuce Mami." Mami ta taɓe baki ta ce, "To ku kuka sani, na ga tun ɗazu ba ka shigo ba." Ya ce, "Eh Mami, dama yanzu zan shigo." Ta ce, "Okay. To zan samu wani ya siyo min fruit." Ya kalle ta ya ce, "To Mami." Miƙewa ya ta ce, "Kar ka siyo lemo, just apples nake so kawai ka siyo min sai watermelon." Ya ce, "To Mami, yaushe Abba zai dawo?" Ta ce, "Ba ka da nambarsa ne?" Murmushi ya ce, "Ato." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Miƙewa ya shiga toilet ya yi wanka. Ya kashe mashin ɗin ya fito. Da har zai ɗau makullin mota ya fasa don babu wani nisa, ya ɗau kuɗi kawai ya fita. Kamar bai son tafiyar yake yi, duk bai da sukuni. Yana isa bakin hanya daidai gun masu sayarwa ya yi zamansa har sai da aka tambaye shi mai zai siya. Ya kalli mutumin ya gaya mishi. Wata mota ce ta yi fakin daidai gun, ya dinga kallon motar har aka buɗe. Gabansa ne ya faɗi ganinta ta fito. Bata ko lura da shi ba ta taho wajen. Miƙewa ya yana kallon cikin motar yana son sanin ita da waye. Ido huɗu suka yi da mom ɗinta da ta haƙiƙance a bayan mota. Da ganinta ka san daga church suke. Ɗauke kai ya yi ya taka zuwa gun mai fruit ɗin har ya gama zuba masa a leda yana zuba mata nata. Kallonta kawai Abu Turab yake yi ganin mood ɗinta kamar mara lafiya. Ya san kuma tun abin da ya faru ɗazu ne. Lokaci ɗaya kamar an ce ta juyo ta juyo. Kasa daina kallonsa ta yi sai shi ne ya ɗauke ido sanin uwarta ba za ta rasa kallon su ba. Ai kuwa kamar ya sani kallon nasu take kamar idanuwanta za su yi magana. Zagayawa ya ɗau ledar fruit ɗin shi. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi haɗe da wayarsa ya ɗan saci kallon uwar.
Ta ya ga har lokacin direction ɗinsu take kallo. Ya yi kamar zai miƙa mai fruit ɗin kuɗin shi, ya tsaya daga bayanta cikin dabara ya kamo hannunta ya saka mata wayarsa a ciki, sannan ya saurin miƙa wa mai fruit ɗin kuɗin shi ya juya ya bar wajen. Ita kanta jikinta ya bata, mom ɗinta na kallo don duk ta tsorata. Kada a ce dai ta ga sanda ya bata waya. Tana karɓar ledar fruit ɗin ta yi saurin jefa wayar a ciki ta bashi kuɗinsa, sannan ta juyo ta nufi gun mota. Tana shiga motar Momi ta jefo mata tambaya da ya tsorata ta. "Samantha, kin san wannan mutumin ne?" Cewar Momi kenan. Tana kallon ta ido a zare. Samantha da gabanta ya shiga faɗuwa ta ce, "Wani mutumin, Momi?" Uwar ta ce, "Wanda ya siyi fruit yanzu." Samantha ta girgiza kai da sauri amma bata ce komai ba don bata iya ƙarya ba. Cike da masifa uwar ta ce, "Ƙarya kike. Na ga yadda yake kallon ki, alama kun saba. Ina raba ki da waɗanda ba addininmu ɗaya ba. Me haɗin ki da musulmi?" Hawaye cike da idonta ta ce, "Ki yi haƙuri, Momi." Wani tsawa ta yi mata ta ce, "Sorry for yourself, stupid girl kawai. Ina cross ɗin da ke jikin wuyanki? Kin ƙara cirewa ko?" Hawaye cike da idonta ta ce, "Na mance shi ne a gaban mirror." Har suka isa gida masifa Momi take mata. Ta ƙanƙame ledar fruit ɗin don ta san kashinta ya bushe idan ta karɓi ledar ta ga waya. A dining ta ajiye ledar, ta yi saurin ciro wayar ta ɓoye a rigarta ta wuce sama da sauri. Misalin 11 tana durƙushe a gaban gado ta haɗe hannayenta biyu idonta a lumshe tana addu'a za ta kwanta. Ta ji vibration ɗin wayar a ƙarƙashin filo da ta ajiye. Miƙewa ta yi da sauri ta isa gun ƙofa ta sa key, sannan ta dawo ta ɗau wayar. Namba ne babu suna, a hankali ta ɗaga ta kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren ta ji an ce, "Hello my friend." Murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, baki yi bacci ba?" Ta gyaɗa kai kamar yana ganin ta ta ce, "Zan yi yanzu." Cikin sanyin murya ya ce, "Ok, sorry dear kan abin da ya faru ɗazu. Please ki yi haƙuri." Da sauri ta ce, "Ai ya wuce." Ya ce, "No, na san har yanzu abin yana damun ki, don Allah ki yi haƙuri." Hawaye cika idonta, a hankali ta ce, "Ai tuntuni na yafe kuma na manta. Saboda addini na yana son yafiya. Kuma sannan Allah ya umarce mu da yin yafiya." Ya lumshe ido ya ce, "Ok my dear, thank you so much." Ta ce, "Kar ka damu, ba komai. Gobe za ki je school ne?" Ta ce, "Eh, zan je." Ya ce, "To sai da safe." Da sauri ta ce, "To ina zan baka phone ɗinka?" Ya ce, "No, na baki so that zan dinga jin muryarki." Murmushi ta ce, "Muryata kuma?" Ya ce, "Yes dear. Saboda muryarki akwai daɗi." Zaro ido ta yi, ta yi dariya ta ce, "Ni ba ruwana, bye." Murmushi kawai ya yi, ya lumshe ido jin dariyarta. Cikin sanyin murya ya ce, "Okay dear, good night." A hankali ta ce, "To thank you." Daga haka ta katse wayar, kwanciya ta yi tana kallon wayar ƙirar Infinix. Ganin an a buɗe yake ta shiga gallery, hotunan sister ɗinsa ta fara cin karo, gabanta ya faɗi sosai tana kallon su. A hankali ta dinga wuce su, yawanci duk hotunan su ne. Sai na Mami tana gani kuma ta gane mom ɗinsa ce saboda kamar da ta gani sun yi. Wani hotonsa ta gani yana sanye da white coat ɗinsu na likita. Fuskarsa ɗauke da murmushinsa mai kyau sosai, hoton ya yi kyau. Ta tsira mai ido, lokaci ɗaya abin da ya faru ran nan ya faɗo mata, gabanta ya faɗi sosai. Da sauri ta wuce hoton, haka ta yi ta kallon hotuna har suka ƙare. Ta lumshe ido, daga haka bacci ya ɗauke ta, wayar na kwance a ƙirjinta. Washe gari da asuba vibration ɗin wayar ne ya tada ita. Miƙewa zai zaune ta yi da sauri ta jawo wayar tana kallo, ta ga lambar jiya ne. A hankali ta ɗaga ta kai kunne, daga ɗaya ɓangaren ta ji, "Oh, har yanzu kina bacci ko?" Murya can ƙasa ta ce, "A'a, na tashi." Ya ce, "No, na tashe ki dai." Murmushi ta ce, "Eh, haka ne. Na dawo daga masallaci shine na ce bari in tashe ki duk da na san babu abin da za ki yi." Ta ce, "Zan iya addu'a mana." Ya ce, "Wani addu'a?" Ta ce, "Wanda kai ma ka yi yanzu." Ya ce, "Sallah na je masallaci na yi mana." "To ni ma yanzu zan yi nawa addu'a." Ya taɓe baki ya ce, "To a yi addu'a lafiya." Ta ce, "Ok, thank you." Katse wayar ya ajiye yana girgiza kai. Miƙewa ta yi ta durƙusa jikin gadonta, ta haɗe hannayenta ta lumshe ido. Ta kusa minti 10 a haka kafin ta miƙe ta shiga toilet domin ta yi wanka. Ta wanke baki ta haɗa ruwan wanka ta yi ta fito. Ba ta ɓata lokaci ba gun shiryawa cikin uniform ɗinta ba ta sannan ta fito ta shiga ɗakin Momi ta ganta zaune A kan study table ɗinta, idonta sanye da gilas, Bible ne a gabanta tana karantawa. Tana ƙarasawa ta ce, "Ina kwana, Mommy?" Mommy ta rufe Bible ɗinta ta ce, "Lafiya lau, kin yi addu'a?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Na yi, Mommy." Ta ce, "Yaushe ne WAEC ɗin naku zai fara?" Ta ce, "Ba na gaya miki ba, ranar Monday." Mommy ta ce, "Good, da fatan dai kina karatu ko?" Ta ce, "Eh, ina yi, Mommy." Daga haka ta fita, sai kusan 8:30 ta bar gidan don revision kawai ta suke yi a school. A motar gidansu za a kai ta school ɗin. Suna isa layin gidansu Abu Turab sai gashi shi ma ya fito da mota. Bai yi gigin hawa kan titi ba, ya jira su fara wucewa. Gaba ɗaya ya tsira ido ya ga ta inda zai ganta cikin motar. Dama ita ma tun daga nesa ta hango shi, a hankali ta sauke gilas har suka iso daidai gate ɗin. Ta zaro ido haɗe da ɗaga masa hannu. Kashe mata ido ya yi, ta zaro ido haɗe da toshe baki har ta don kar ta yi dariya. Haka ya bi motar da kallo har suka wuce shi. Ya lumshe ido ya ƙarasa motarsa ya shiga ya ɗau hanyar gun aiki. Tun daga ranar ba su sake haɗuwa ba, bai kuma damu ba don koyaushe cikin waya suke. Ita kuwa kwata-kwata ta daina bin hanyar gidansu don ma kada su haɗu. Ta gwammace ta je ta zagaya duk da nisan tafiyar don ita tsoron sisters ɗinsa take yi. A haka har suka fara WAEC. Ta fito daga wanka kenan bayan ta dawo daga fefa ta uku, tana tsaye a gaban mirror tana goge dogon gashinta don ƙarƙashin shower ne ta yi wankan kuma ba ta rufe gashin ba. Vibration ɗin waya ta ji, ta koma gun gado ta ɗau wayar, ɗagawa ta ta kai kunne haɗe da langwaɓar da kai. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Yaya exams ɗin naku?" Ta ce, "Ya yi sauƙi." Zaro ido ta ta ce, "No, ni ban karɓa ba." Ya ce, "Me kike yi yanzu?" Ta ce, "Wanka na yi." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ok, kin ci abinci?" Ta girgiza kai ta ce, "Ai ba kowa a gidan, yanzu zan yi girki." Ya ce, "Me za ki dafa?" Ta yi shiru kamar mai nazari sannan ta ce, "Ƙila na dafa Indomie ne kawai don na gaji." Ya ce, "Ok, to ni ma zan ci." Ta zaro ido sai kuma ya yi dariya ya ce, ta ce, "Indomie ɗin kake son ci?" Ya ce, "Eh, saboda ni ma yunwa nake ji kuma babu kowa a gidanmu ni ma." Ta ce, "Ayya, kuma baka iya girki ba ko?" Ya ce, "Eh mana, but gashi za ki yi mana ai." Murmushi ta ta ce, "Da gaske za ka ci?" Ya ce, "Eh mana, da gaske nake." Shiru ta ɗan yi sai kuma ta ce, "Ok, to wa zai karɓa maka?" Ya ce, "Oh, ba za ki kawo min ba kenan." Shiru ta sai kuma ta ce, "A'a, ka dai zo ka karɓa." Ya ce, "To shi kenan, kawai ki bar shi." Ta ce, "Ka fasa ci?" A taƙaice ya ce, "Eh." Ta ce, "Ok, to shi kenan." Katse wayar yayi, ta yi murmushi ta ƙarasa goge jikinta ta shafa lotion ta fito da abayar ta red and black. Ta ɗaure kanta da ɗankwali ta feshe turare ta fita. Ta je ta fara girki a kicin. Bayan ta gama girkin ne ta zuba a warmer ta tsaftace kicin ɗin ta fito. Abincin ta ɗauka ta fita ta kulle gidan don ta san sai bayan isha Momi za ta dawo daga sabis. Tun fitowar ta gate ɗinsu gabanta ke faɗuwa tunawa da su Ilham da ta yi, amma cewa da ya yi babu kowa a gidan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba ta tura gate ɗin bata shiga ba. Bayan ta isa gidan, a hankali ta rufe gate ɗin ta nufi ƙofar falon da sauri ta murɗa kamar mai tsoron handle ɗin ta shiga sannan ta rufe. Kwance ta gan shi a kan doguwar kujera, singlet da short knicker ne kaɗai a jikinsa. Ƙin ƙarasawa ta yi ta ajiye abincin hannunta tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Ga shi na kawo maka, zan wuce." Miƙewa zaune ya yi yana kallon ta. Can ya miƙe ya isa inda take, ta sunkuyar da kai kamar munafuka. Ya fi minti 1 yana kallon ta sannan a hankali ya kai hannu ya tsinke sarƙar wuyanta. Ta ɗago da sauri mamaki ɗauke a fuskarta tana kallon shi, sai dai ta kasa cewa komai ganin yadda ya tsare ta da brown eyes ɗin idanun shi. Still ya kasa sauke ido a hankali. Ɗago kanta yayi zai yi magana suna haɗa ido ya kasa cewa komai. Da sauri ta sake sunkuyar da kanta. Ta juya za ta bar wajen, ya jawo ta zuwa jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Na yi missing ɗinki gaba ɗaya." Kasa cewa komai ta yi, ya haɗa fingers ɗinta da nashi. Hakan ya sa ta ɗago a hankali ta lumshe ido, ya ɗaura warm lips ɗin shi a goshinta. Da sauri ta rufe idonta, a hankali ya dinga gangarowa da bakinsa har kan hancinta.
Jikinta ɓari yake. Yana zame bakinsa daga nata kuwa ta juya da sauri ta fice. Bin bayanta ya yi da rinannun idanuwansa ya datse gate ɗin. Hawaye ne ya cika idonta tana kallon shi ta ce, "Ka buɗe min ƙofa." Hannunta zai kama ta koma baya da sauri. Zai matsa kusa da ita ta fasa wani ihu da ya ja har tsakiyar kanshi, bai san lokacin da ya bata hanya ta fita ba. Washegari Abu Turab yana zaune a falonsa abbansa fuskarsa babu walwala yana sauraron Yakumbo. Can dai ya ɗaga kai ya kalli Abba ya ga kallon shi yake. Sauke kansa ya yi a fusace Yakumbo ta ce, "Ya za ka min shiru ina yi maka magana Aliyu?" Ya gyara zama ya ce, "Na ji Umma, sai dai ni ba na son auren zumunci." Miƙewa ta ta ce, "Ai ko ya zama dole ka so auren zumunci tunda ka kasa fidda wacce za ka aura. Ka yi zaton Umar so yake nuna maka Ka yi zaton Umar so yake nuna maka da ya barka kake wannan shashancin naka ka ƙi ajiye iyali? Ni ban taɓa ganin irin haka ba. Wai zamani ya zo. Zamani ya zo yanzu ka ga ɗa namiji yana zaune a gidan iyayensa ya ƙi aure, wai sai ana tilasta shi, sai ka ce ba ribarsa ba ce, kai baka san gata ake yi maka ba ko? A taƙaice ya ce, "A bani 'yan kwanaki zan zaɓi matar aure, ba ni da ra'ayin na zumunci." Taɓe baki ta ta ce, "Ai shi kenan fitsararre, amma ka sani in dai ba ta da qualities ɗin da za ta zama surukarmu, wallahi sai dai ka mutu, auren zumunci kwa ba fashi." Bai ce komai ba sai dai ganinsa ka san gaba ɗaya ya yi fushi. Miƙewa ya dake ya ce, "To shi kenan." Ta ce, "Ehe, kuma sati 3 na baka." Bai tanka ba ya yi ficewarsa. Ta kalli Abba ta ce, "Ka san me yasa nake son ganin Aliyu ya yi aure Umar?" Abba ya kalle ta ya ce, "A'a. A'a yayata, me yasa?" Ta koma ta zauna ta ce, "Saboda 'yan adawarmu masu yi maka gorin rashin 'ya'ya maza, insha Allah sai Ali ya cika maka gida da jikoki maza." Abba ya girgiza kai haɗe da murmushi bai ce komai ba, sanin ba kowa take nufi ba in banda 'yan ubansu. Yakumba yaya ce ga mahaifin Abu Turab, don daga ita sai shi, kuma ta ba shi shekara ɗaɗɗaya har 9. Su uku ne gun iyayensu, sai 'yan uba rututu da suke da yawa. Autarsu Maryam tana aure a Cairo, iyayensu gaba ɗaya sun rasu tun kafin Maryam ta cika shekara 6. Yakumba kuma ta yi aure lokacin. Bayan rasuwar mahaifansu ta maido da ƙanin nata gabanta duk da ba wani ƙarfi gare ta ga mijinta ba. Lokacin ga kuma 'ya'yanta maza biyu, sanin idan ta bar su gun kishiyar uwarsu wahala za su sha, don hatta iyayensu ba masu shi ba ne. Ita kuma step mom ɗin tasu babu laifi tana da abin hannunta don iyayenta suna da rufin asiri, ita kuma 'ya'yanta takwas da kakansu Abu Turab ba ta damu da 'ya'yan mijin nata ba. Haka suka ta zama a gidan yayarsu Yakumbo wato Fatima har zuwa lokacin da kowa ya kama gaban shi. 'Ya'yan Yakumbo guda biyar duk maza sai autarta Sumayya. Manyan mazanta biyu duk sun yi aure, sai kuma na ukun yanzu take son a haɗa aurensa da na Abu Turab. Maryam kuma 'ya'yanta uku, 'yan biyu ne maza sai autarta Khadija. Sosai Yakumbo ta yi fafutuka kan makarantar mahaifin Abu Turab, don lokacin yana shekararsa ta biyu a jami'a abbansu ya rasu, don mahaifiyarsu ta riga shi rasuwa. Cikin ikon Allah abban Abu Turab na gama karatu ya tafi NDA da taimakon mijin yayar tashi. Bayan shekara ɗaya ya samu aiki a military, duk da ta dame shi sai da ya aure, ya auri Mami wato Hajara Bafulatana kuma marainiya kamar sa. Sun kuma haɗu ne lokacin da yake sabis a Adamawa. Bayan shekara 2 da fara aiki Mami ta haifo masa ɗansa na fari wato Abu Turab. A wannan shekarar kuma Allah ya yi wa mijin Yakumbo rasuwa a hatsarin mota. Sosai abban Abu Turab yake kula da yayar tasa duk da 'ya'yanta duk sun riga sun fara aiki, promotion sosai suka dinga samu a gun aiki saboda iliminsa da ƙwazo shi ma. Sai ga shi kafin shekara 5 ya zama babban soja wanda hakan ya ɗaga hankalin 'yan ubansu gaba ɗaya. Mami ba ta sake haihuwa ba sai Abu Turab na da shekara 9 ta haifi Ramla, a lokacin kuma Maryam ma ta haifi 'yan biyunta maza, autarta kuma sa'ar Khalisat ce. Yakumbo mace ce mai faɗa da isa ga masifa, shi ya sa ko kaɗan ba sa shiri da Abu Turab, kwata-kwata bai son zuwanta gidansu, ga shi duk abin da ta ce da Abba shi zai yi, baya taɓa tsallake maganarta, iyakar biyayya dai da zai wa mahaifiyarsu.
Haka yake yi mata. A fusace ya shiga bedroom ɗin Mami. Ta bisa da ido har ya zauna, ganin ya ƙi cewa komai Mami ta ce, "Ya aka yi?" Kamar zai mata kuka ya ce, "Mami, wai me yasa Yakumba take ma mutane haka ne? Ni fa wallahi tana cin darajar Abba, da wataran sai mun yi ɗauki ba daɗi da ita." Ta harare shi ta ce, "To ka je yanzu ma ku yi mana tun da ka isa." Marairaice mata yayi ya ce, "Ba haka ba ne Mami, ji fa wai maganar auren zumunci take mun, kuma na san ƙila ta ce da fitsararrun yaran Kabir ko Yaya Munir za ta haɗa ni. Manyan mazan Yakumba kenan." Mami ta taɓe baki ta ce, "Wannan kuma kai ya dama, da ba ka tsaya ruwan ido ba, ai da yanzu ka yi auren ko? To wai ina 'yan matan da kake bani labarinsu ne, duk suna ina? Kuma kana ba mu su da a waya ai muna gaisawa." Dariya ya ce, "Kai Mami, ba wani ruwan ido fa da na tsaya, wayannan kuma ai ba son su nake ba, ƙawayena ne kawai." Ta taɓe baki ta ce, "To me ƙawaye? Ai kuma sai ka san yadda za ka yi yanzu." Miƙewa ya ce, "Ke ma Mami ba ki taɓa neman min solution ba, sai dai ki yi ta fito da laifuffuka na. Ba komai, ni zan